Barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri. Kada ka mance, in kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka yi mana like, ka danna mana ƙararrawa, ka danna subscribe, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da kai. Yau wannan bidiyon namu a yau bidiyo ne yanda za ku samu kuɗi. Menene za ku samu kuɗi? Zan ɗora muku wannan website ɗin nawa da na ƙirƙira don sai da data mai sauƙi da airtime da GoTV subscription da ainihin DSTV da sauransu, da kuma kati na Glo, Airtel, MTN, Etisalat, duk za ku iya sayarwa a ciki domin ku samu kuɗi. Babban muhimmin wannan bidiyo da na ɗora muku shine dalilin yadda matasa za su dinga ɗan samun kuɗin shiga a hannunsu, ba ka dinga riƙe fantamemiyar waya ba kana ta famawa da waya, kai ba wani kuɗi take kawo maka ba, sai dai ita ta ci kuɗinka. To insha Allah ka kalli wannan bidiyon namu za ka samu alkhairi ƙwarai da gaske. Zan kwatanta maka da cewa duk wata za ka iya samun ₦15,000, ₦17,000 a wannan business na sai da MB data a wayarka ta Android. Wannan application ɗin da zan kawo muku shi shine Ingogo Data. Ga Play Store ɗinmu, bari in zo in taɓa muku shi ku ga yadda application ɗin yake. Idan ka buɗe Play Store ɗinka haka, sai ka zo wannan wuri da ake searching a nemo application, sai ka zo ka rubuta Ingogo Data. Kana rubuta Ingogo Data, ga shi nan ya bayyana a nan, ko sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, jawo sama kaɗan, ga ta nan, wannan shine logon Ingogo Data ɗin, sai ka zo ka taɓa shi haka. Na riga na yi downloading ɗin shi, sai dai kawai in buɗe muku shi in nuna muku yadda za ku yi rijista. Wato wannan application ɗin zai taimaka ma matasa da waɗanda suke gida, da waɗanda suke shaguna, da waɗanda suke kasuwa. Duk inda ka nemo signboard ka rubuta ana sai da data a nan da Turanci ko da Hausa. Yanzu wayoyin, wato manyan wayoyi, sun yi yawa a hannun jama'a, kuma irin waɗannan data da muke sayarwa su ne masu sauƙin gaske. Duk inda kake da shago ka nemo signboard ɗinka, ko kuma in ce banner, ka zo ka rubuta ana sai da data da Hausa ko da Turanci, to insha Allahu za ka yi mamakin alkhairin da za ka samu a cikin wannan application ɗin. Kamar yadda ya kama wannan waje, sai mu zo mu open ɗin shi kamar haka. Idan ka yi open ɗin shi kamar haka, sai ka zo wannan wuri ƙasa da aka sa sign up. Za mu zo mu yi sabuwar rijista, mu nuna muku yadda ake rijista. Idan ka zo wannan waje, sai ka zo ka danna wannan wuri da aka sa full name, sai ka zo ka sa cikakken sunanka, ko guda uku ko guda biyu. Misali mai ɗauka Yusuf Muhammad Ali, sai kuma Yusuf Muhammad Ungogo, Yusuf Muhammad Ungogo. Sai mu zo mu sa nambar ka a nan, ka zo ka sa nambar ka a nan, sai ka zo ka sa namba, misali 09154643080. Nan kuma ƙasansa sai ka zo ka sa Gmail ɗinka kamar haka. Bari mu zo mu dawo. Ga su nan mun sa Gmail ɗin a nan. Nan kuma sai ka zo ka ƙirƙiri password. Password ɗin da za ka zo da za ka dinga buɗe application ɗin duk sanda ka fita daga application ɗin, ko kuma ce duk sanda ka yi login out na application ɗin. To idan za ka sake buɗe shi, sai ka sa wannan makulli saboda tsaro. Sai ka zo ka sa, in son samu ne makullin ka sa wato strong password saboda tsaro. Sai ka sa babban harafi da farko, misali bari mu sa sunana Balarabe. Idan ka sa haka, sai ka zo ka danna wannan kibiya, hash ta fito, sai ka danna. Idan hash ta fito, sai ka zo ka sa hash gata. In ka sa hash misali, sai ka zo ka sa 000, duk yanda dai ka sa, ko kuma 999. To nan ma sai ka zo ka maimaita babban baƙi haka, Balarabe. In ka sa Balarabe, sai ka zo ka danna wannan kibiyar da ta kalli sama. Idan hash ta fito, at kai, idan at ta fito, sai ka zo ka sa ta a nan, sai kuma ka zo ka sa 000. To nan referral code, wato ina mana nuni kamar idan kana son kai referral code, ka gayyato wani.
Za ka iya sa wani suna, misali ko sunan ka ko sunan uba. Idan za ka tura ma wani link ɗin, za ka iya gayyatar sa domin ka samu bonus na dalilin gayyatar da kai nasa. To in kana buƙata ka iya sa shi, in baka buƙata sai ka bar shi. To kun ga yadda rijistar da take, ga ta nan. Farko sunan ka full, sai number, sai Gmail, sai password, sai confirm password. Sai kawai ka zo ka sign up a nan. Sai ka zo ka sign. To kun ga nan ya nuna mana "You have successfully registered, click to login." Register mu ta riga ta yi, kawai sai mu zo mu yi danna wannan waje. Idan muka danna wannan waje haka, yau sai mu zo kawai mu yi baya. Register mu ta riga ta yi, sai mu zo mu yi baya, sai mu zo mu yi login. To abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka sa number da ka yi register da ita, 09154643080. Nan kuma sai ka zo ka sa password ɗin da muka sa, Balarabe@000. Bari nuna muku ku gani, @000. Sai ka zo ka taɓa sign in. Gashi nan yana login. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi nan wallet ɗinmu ya buɗe. Yau abin da na mance ban gaya muku ba kuma, shi website ɗin wannan wato yana amfani da 5G network. 5G network ne. Idan ka riga ka tura data, kafin ya processing ma datan ya riga ya shiga ainihin layin customer ka. To gashi nan kamar da kuke gani, game da waɗanda suka saba sayar da data, nan ne za ka zo ka taɓa. Gashi nan airtime, data, airtime, electronic cable subscription, gashi nan dai da sauransu. Nan kuma in ka jawo sama, a nan za ka duba my order ko kuma wallet summary ko kuma payment. Idan ka tura kuɗi, a nan za ka ga receipt ɗinka na tura kuɗi zuwa wallet ɗin. Nan kuma wato za ka duba idan ka tura ma mutum data, in ya shiga za ka gane, in bai shiga ba ma za ka gane. Sannan kuma wannan account ɗin, bari mu ga account ɗin ya fito. A nan za ku tura musu kuɗi, Wema Bank ko kuma Sterling Bank. Gashi nan account ɗin bai bayyana ba, amma zai fito jima kaɗan. Sai ka yi copy ɗin account ɗin kawai ka je ka sa kuɗi wallet ɗinka, za ka ga kuɗinka a nan. Kawai ka ci gaba da sayar da data ɗinka. Insha Allahu kuma za ka ji daɗin wannan application ɗin. Duk inda ka tura data, in dai bata je ba, to kuɗinka za a yi refund, zai dawo nan. Kuɗinka zai dawo nan saboda application ɗin yana da ƙarfin network gaskiya. Kuma kamar yadda kuke gani, idan na fita haka, gashi nan ina amfani da shi nima. Wannan shine logon application ɗin. Bari in buɗe muku shi kamar haka. To kun ga shi ne nake amfani da shi. Wannan wanda na buɗe ne sabon, bari in fita sai in nemo muku nawa na in sa data ko ya yake a layi na don ku ga yadda yake da sauri. Sai mu zo mu login haka. Idan muka yi login haka, sai in zo in sa number da na yi register da shi. Yawwa, gashi nan, sai in zo in yi login haka. To wannan shine nawa na buɗe. Kun ga wannan account ɗin, ta nan ne za ku tura kuɗi, ko shi ko Sterling Bank, gashi nan. Wannan kuma shine kuɗin adadin nawa da ya rage, 1,571. To wannan application nan kuma idan ka danna nan kana da complaint ko ƙorafi, to ta nan za ka taɓa WhatsApp ɗin sai mu amsa maka. Nan kuma my order, shi ma in ka taɓa shi zai nuna maka wato transaction history ɗin da ka yi, abubuwan da ka tura, duk za ka iya ganewa. Kar ku mance ku yi ƙoƙari ku yi mana sharing wannan, wato wannan application ɗin mai ƙarfin network, wato 4G. Bari in jarraba muku tura data a layi na ku gani. Sai ka zo ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa data, gashi. Bari in tura ƙaramin kuɗi don ku gane yadda yake da sauri. Sai ka zo ka taɓa nan select network, sai ka zo ka taɓa MTN. Ka taɓa MTN, sai ka zo ka taɓa nan select data type, sai ka zo ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa SME ko corporate gig, sai ka zo ka taɓa SME. In ka taɓa SME, sai ka zo kuma nan zaɓi datan da na nawa za ka sa. Farashin datan ka gan su nan. Wato akwai SME, akwai SME2, Inda ka ga misali idan SME2 ba shi da network, to sai ka zaɓi SME2, sai ka zaɓi SME network. Idan SME ba shi da network, sai ka zaɓi SME2, MTN SME2, ga su nan dai daban daban. To bari mu zo mu sa wannan 500 MB don in nuna muku yadda muke da sauri. Sai ka zo ka sa lambar mutum a nan. Za ku gane yanzu yadda application ɗin yake da sauri. 6566744. Sai ka zo ka yi tick a nan, sai ka zo ka yi tick a nan, sai ka zo ka yi processing a nan. To bari in nuna muku gani, sai ka zo ka yes. To kun ga datan mu ta riga ta je, kawai sai ka yi OK a nan, ku bari ku gani. To kun ga gashi nan ta riga ta je a nan sama 500 MB, ga ta nan. Kun ganta nan ta riga ta sauka a nan. To haka wannan data yake da ƙarfin network, ba tare da ɓata lokaci ba, kana tura ko za ka ga datan ka ya je zuwa ga kwastoman ka. Sannan kuma in ka zo ka taɓa nan kamar za ka sayi data ɗin, to a nan za ka ga code na duba data ɗin MTN corporate, ga lambobin duba sa. Sannan kuma waɗannan na ƙasa shi ma lambobin duba shi ne, MTN corporate kenan. Sannan kuma MTN SME shi ma ga lambobin duba datan sa nan. Sannan Glo shi ma ga lambobin duba datan sa nan. Sannan Airtel shi ma ga lambobin duba datan sa nan akan wannan ja ɗin. Nine Mobile shi ma ga lambobin duba datan sa nan. Saboda idan ka sama mutum data zai iya cewa ba ta je ba, to sai ka gaya mashi lambobin da zai duba ya ga datan sa a ciki. To wannan kasuwanci kuyi ƙoƙari kuyi sharing saboda matasan mu su dinga samun kuɗin shiga da kuɗin cefane. Kana gidanka a zaune, kana kan gado, za ka dinga business ɗinka, ana turo maka kuɗi a account ɗinka, kana tura ma mutane data 5 gig ne, 3 gig ne, 10 gig ne, duk abin da ya sawwaƙa. Kuma datan yana da strong sosai, yana da ƙarfi sosai. Idan kuma ta MTN kake so, Glo, Airtel, gashi nan ne, sai ka taɓa Glo, sai ka zo ka yi select data plan, shi ma gashi nan corporate gift, gashi nan naira MB 200 za a iya sayar maka naira 70, naira 60, naira 80. Duk yanda ka ɗora haka dai wannan farashin yake, abin da ka so ka ɗora shi za ka ɗora domin ka samu abinci. To wannan shine wato website ɗin da ya riga ya shiga hannu, muka ce to bari mu kama 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su je su samu rabonsu a ciki. Na gode, kar ku mance ku yi mana sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana.